Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ‘yan uwa. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan sabon bidiyo namu mai albarka bayan dogon lokaci da muka ɗauka ba mu leƙo ba. Insha Allahu ta'ala bidiyon mu na yau bidiyo ne da zai yi bayani akan wata ƙissa ta wani sahabin Annabi sallallahu alaihi wa sallama wanda ake kira Zubairu bin Awwam. Wannan ƙissa ta Zubairu bin Awwam tana cike da azanci da dabaru, wanda kuma tana isar da saƙo ne ta yadda mutum zai yi zamantakewa ta aure, musamman a wannan zamani da muke ciki. Musamman idan ka duba a wannan zamani, mutum zai je neman aure, matarsa za ta iya faɗa masa cewa to a gaskiya za ta yi aikin gwamnati ko kuma za ta yi karatu a jami'a ko kuma a wasu sassa dai daban-daban ko wani abu makamancin haka. To Zubairu bin Awwam wanda yake ɗaya ne daga cikin sahabban da aka yi wa bishara da aljanna, ma'ana yana ɗaya daga cikin sahabban nan guda 10 waɗanda ake kira asharatul mubashirin. Abin da ya faru dai a taƙaice shine Zubairu bin Awwam ya je neman auren wata mata. To tun da yake ita wannan matar da yake a cikin Madina ne, abin da ta ce ma Zubairu bin Awwam, za a yi sharaɗin aure sai idan ya yarda cewa zai batta ta riƙa zuwa a masallacin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wanda yake kuma masallacin yana daga cikin garin Madina ne, kuma da yake garin Madina za su zauna, sai Zubairu bin Awwam ya ce ya yarda. Ku tuna shi fa idan aka ce yarjejeniya ta cikin aure akwai ta ko a tsari na musulunci. Bayan ya riga da ya ce ya yarda ta riƙa zuwa masallaci, wanda kuma hakan ba a san ransa ya wannan ba, saboda kun san maza akwai mu da kishi. A lokacin kawai bayan tana tafiya a masallaci wani lokaci sai Zubairu bin Awwam ya yi maza da sauri ya riga ta tafiya. Tun da yake kun san a lokacin da dare ne kuma gashi ba fitilu, sai Zubairu bin Awwam ya je ya laɓe a kan wata kwana haka tun da daman cikin duhu ne. Wannan mata tasa bayan ta zo ta kama hanya ta zuwa masallaci, sai Zubairu Awwam ya sheƙo da gudu sai ya lallaɓa sai ya taɓa bayanta haka sai ya zura da gudu ya koma. Gobe na yi wayewar gari sai Zubairu bin Awwam ya ganta a cikin gida, sai yake tambayar ta, yau ba za ki je masallaci ba? Sai ta ce kai, ai maza yanzu sun lalace. Abin da ta ce ma Zubairu bin Awwam kenan. Gobe ta yi ma haka ya ce kai ba za ka, kuma ta san cewa maza sun ɓaci. Da ta ce maza sun ɓaci ɗin, ba ta san mazan mun ɓaci da dabaru ne da kuma wayo ba. To kun ga haka Zubairu bin Awwam ya yi wa matar shi kuma ya hana ta zuwa masallaci ba tare da an yi fitina ko an wani tashin hankali. Kuma wannan biyo baya ɗin da ya yi, ya taɓa ta a baya ɗin ya zura da gudu, ai bai yi haramun ba ko, saboda matarsa ce. To amma da waɗannan dabarun sahabbai irin waɗannan abubuwan suke aikatawa har su samu su riƙe matansu ba tare da an yi wata fitina ko an yi wani tashin hankali ba. Insha Allah ta'ala wannan ita ce taƙaitacciyar ƙissar da muka zo da ita, wadda ƙissa ce da take da darasi a cikinta, take da kuma faɗakarwa da kuma nuna wa mutane yadda ake ƙoƙari a zauna ba tare da an yi fitina ko an wani tashin hankali ba. Musamman ma a wannan zamanin namu za ka ga mutum ya je neman aure, matarsa za ta iya ce mata dole sai ya batta ta riƙa zuwa makarantu kamar irin jami'o'i ko kuma wuraren aiki ko wani abu makamancin haka. To kaga idan aka riƙa aka yi wannan yarjejeniyar, daga baya ka zo ka ce ba za ka amince ba, ka karya alƙawari. Amma idan ana amfani da wasu dabaru da wasu kuma hikimomi, sai ka ga ko da ka barta ta ci gaba da zuwa ɗin, amma kuma za ta kama kanta daga dukkan inda ka barta ci gaba da tafiya, saboda kasantuwar kuna zama cikin nishaɗi, cikin farin ciki da kuma walwala. Bayan haka, saƙon da nake son kuma in kuma isar a nan gaba na wannan channel namu shine, idan kai sabon zuwa ne a wannan channel namu, ka daure ka taɓa mana wannan alama ta subscribe. Za ka ga ta a ƙasa mai jan rubutu, idan ka taɓa ta za ka ga ta koma baƙa, sai ta fitar ma alamar ƙararrawa, sai ka taɓa wannan ƙararrawar, sai ka taɓa all.
Wannan shi zai baka dama ta yadda da zarar mun ɗora sabon bidiyo, kai tsaye za a sanar da kai cewar Narami TV sun ɗora sabon bidiyo. Haka kuma idan wannan bidiyo namu ya burge ka, ka taɓa mai alamar liking, hakan yana ba mu ƙwarin gwiwar cewa kuna gamsuwa da irin bidiyon da muke muku, sai ka ƙara mana ƙwarin gwiwar yin wasu sababbin bidiyo mu sake turo muku. Bayan haka kuma wannan liking ɗin da kake taɓawa yana ba wannan bidiyo damar fita a sassa daban-daban, kamfani za su ga eh lalle wannan bidiyo ana da buƙata da shi, su ci gaba da yaɗa shi sassa daban-daban na duniya ta yadda bidiyon zai yaɗu a ko'ina, mutane da dama su ga wannan bidiyo su yi amfani da shi. Muna godiya ƙwarai da gaske da ziyartar wannan channel namu da kuke, muna ganin irin ƙoƙarin ku gaskiya da taimakon ku ne, da taimakon Ubangiji muke samun ƙara faɗaɗa a sassa daban-daban na wannan duniyar tamu. Muna godiya ƙwarai da gaske. A nan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, sai wani karon.